Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na sharhin siyasar mako. Takaitaccen sharhi ne kan muhimman labarai da suke ɗaukar hankali a da'irar mulki da siyasa kowane mako da muke ban kwana da shi. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno, kuma ni ne dai na saba gabatar muku da wannan shiri. Da fatan za a biyo ni domin jin irin abubuwan da muka tanadar muku a wannan mako. A farkon wannan mako, kamar yadda kuka sani, babban labarin da ya yamutsa hazo yake kuma ci gaba da yamutsa hazo shine batun ƙudurin shugaban ƙasa na miƙa waɗansu dokoki guda huɗu gaban majalisar dokoki ko wakilai ta ƙasa, yana neman a yi garan bawul ga tsarin karɓa da tattara haraji da kuma sarrafa kuɗaɗen haraji a wannan ƙasa tamu. Dalilin wannan doka, wato Tax Reform Bill, abin ya ɗauki hankali kuma ya janyo cece-kuce a tsakanin da yawa daga cikin 'yan Najeriya, musamman ma dai yankin Arewa. Waɗansu suna ganin wayan a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya, a yayin da waɗansu kuma ke ganin cewa manufa ce kurum ta yankin ƙasashen Yarbawa suke son su cika a yanzu, ƙarƙashin burin da suka daɗe suna da shi cikin wannan ajandar tasu ta DAWN, wato Development Agenda for Western Nigeria. Yanzu tunda sun samu shugaba a gadon mulkin ƙasa, sun samu dama ta aiwatar da ire-iren waɗannan manufofi domin ganin burinsu ya cika. Ko da yau kasuwa za ta watse, to shi ɗan koli ya riga ya ci riba. Wannan so mu taɓa ne akan wannan batu, za mu koma gare shi musamman a cikin ƙarshen wannan mako. Idan ba a manta ba, abin ya rikita gari sakamakon yadda majalisar dokoki ta ƙasa, musamman sanatoci, ta ɗauki ɗumi dalilin yadda aka riƙa musayar yawu kenan tsakanin shi shugaban majalisar dattijai da ya jagoranci wannan zama a wannan lokaci, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, wato wakilin Kano ta Arewa kenan, da kuma wakilin kudancin jihar Borno a majalisar, wato Sanata Ali Ndume. Za mu je ga wannan dambarwa da tarka-tarka da aka yi. Amma kafin nan, kamar yadda kuka sani, a wannan mako da muka yi bankwana da shi, an jiyo ministan kuɗi na gwamnatin tarayya Wale Edun yana bayyana cewa dalilin janye tallafin man fetur, gwamnati ta ci nasara wajen tara akalla dala miliyan 20,000, wadda kuma waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da su wajen ci gaba da hidimtawa al'umma, kama daga kan ɓangaren su lafiya, ilimi da sauran ɓangarori na gine-gine, wato ayyukan raya ƙasa. Wale Edun ya bugi ƙirjin cewa yanzu an samu dama ta tattare kan ire-iren waɗannan kuɗaɗe ba tare da barin su suna zirarewa suna tafiya inda bai dace ba. Sai dai kuma fa kada a manta, duka a wannan mako da muka yi bankwana da shi aka ji matatar mai ta Fatakwal ta fara aiki, ma'ana ta dawo daga dogon hutu na durƙushewa da ta yi shekara da shekaru, har an fara tace mai. Sai dai abin takaici, zuwa ƙarshen mako sai ga labari ya zo cewar bayan 'yan kwanaki da fara wannan tace mai ta ƙara fa durƙushewa. Ina gizo ke sakar ne? To amma kafin ma wannan, an yi magana akan cewa sun ƙayyade farashin litar mai tare da kamfanin mai na ƙasa NNPC, cewar litar su aƙalla ₦1,045 za ka sa kafin ka mallaka a matsayinka na babban dillalin hada-hadar man fetur kenan, ba fa wai in ya zo gidan mai ba. A yayin da Dangote, idan ba a manta ba, yake sayar da tasa litar man akan ₦970. Wadda wannan canji da aka samu na farashi ya janyo kace na ce a tsakanin 'yan Najeriya, musamman talakawa da yawa suna ganin cewa gwamnatin ba da gaske take yi ba akan batun lalubo hanyoyin da za su sauƙaƙa rayuwarsu. Amma dai koma me ke ciki akwai, tunda yanzu gashi an ce matatar nan ta ma sake durƙushewa, kaga babu ma maganar ta ci gaba da tace mai, ballantana har dillalai su ci gaba da zuwa suna sayan shi a wancan yanayi na farashi mai tsada, har kuma talaka ya ci gaba da shan sa a yanayi na tsada. Takaddamar gabaki ɗaya ta ta'allaka ne akan batu na cewar an haƙo mai a Najeriya, an tace shi a Najeriya, daga buhu sai tukunya, daga inda ake haƙo mai sai matata, sai zuwa gidajen mai, sai kuma tankuna na motoci da ababen hawa na al'umma. Amma duk da haka man yake tsefewa yayi tsada irin wannan, a yayin da a baya aka ce tsadar ta faru ne sakamakon a waje ake tace shi, ga haraje-haraje na waɗancan ƙasashe, ga dakonsa da ake yi a jirgin ruwa, ga haraje-haraje na ƙasashen da zai keto kafin ya zo gida Najeriya. Duk wannan bai isa hujja a gurin waɗanda suke ganin cewa talaka fa bai gane dawar garin ba, su ci gaba da ansa suna na kare gwamnati.
Da ba ta kariya akan wannan tsada da ake shan litar mai a Najeriya. Kuma me ke ciki akwai, ana iya cewa talaka ya riga ya saba, domin yanayin yadda al'amuran ke kaiwa da komowa a cikin ƙasar, da alama kowa ko a jikinsa ne wai anya kushi kakkausa. Mu takaita da wannan batu, mu dawo jihar Kano. Jihar Kano, a makon da muka yi bankwana da shi, idan ba a manta ba, akwai takaddama da aka samu kan batun harkar filaye tsakanin ita gwamnatin da ke mulki ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma ɗan uwa ga shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Garba Musa Kwankwaso, wanda jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa ya gurfanar da gwamna a gaban kotu da babban lauyan gwamnatin jiha, wato Attorney General na gwamnati, da kuma waɗansu ƙusoshin mulki. Ana ƙalubalantar gwamnatin kan batun wani fili da suke jin cewar ya kamata gwamnati ta yi ruwa da tsaki wajen dawo musu da shi a matsayin mallakinsu. To amma wannan fili da ake takaddama akan an bayar da shi ga ita waccar ma'aikata ko kamfani na WAECO, wai su wane ne masu ruwa da tsaki a wannan kamfani? Bincike ya tabbatar da cewa tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya mallaka wannan fili ga shi wancan kamfani ko hukuma WAECO, wanda ya bayar da shi a matsayin iko na gwamnati, kamar yadda kowace gwamnati take da iko na ta karɓa ko ta mallaka fili ko kuma kowace irin kadara ce ta gwamnati. Gwamna a wancan lokaci, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wannan, amma bincike ta ƙarƙashin ƙasa sai ya gwada cewa su wane ne jagororin shi wannan kamfani WAECO da ake takaddama a kai. Sai aka gano shi tsohon gwamna da kuma shi wannan ɗan uwa nasa Garba Musa Kwankwaso su ne masu ruwa da tsaki fa ta fuskar gudanar da shi wancan kamfani. To kenan menene abin da ya je ya zo? Ta bayan fage ne kenan gwamna na wancan lokaci ya yi abin da ya yi, ya mallaka wa kansa da kansa shi wannan fili? Da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, sai ya ce ba za ta saɓu ba, ya ƙwace wannan fili ya dawo da shi a matsayin mallakin jihar Kano, mallakin gwamnatin jihar Kano. Duk da cewa an ɗan yi wasu 'yan yanke-yanke kusa da shi, kamar yadda aka bayar da waɗansu damammaki na harkoki irin su kasuwanci da makamantansu, to amma dai har yanzu abin da maganar take ƙasa shine wannan fili mallaki ne na gwamnatin jihar Kano. Ma'ana shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓe wancan fili da tsohon gwamnan ya mallaka wa ita wancan kamfani na WAECO, da aka gano shi da ɗan uwansa Garba Musa Kwankwaso su ne masu ruwa da tsaki a ciki. A yanzu sai aka ji shi Garba Musa Kwankwaso ya gurfanar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a gaban kotu, ƙalubalantarsa ake yi a dawo da wancan fili ya zama dai mallakin su Garba Musa Kwankwaso, kamar yadda tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya mallaka wa WAECO. Me hakan yake nufi? A baya dai kun ji tsohon gwamna Kwankwaso da shi Garba Musa Kwankwaso su ne masu ruwa da tsaki a game da gudanar da WAECO. To amma a yanzu da ake son sai an dawo da shi ƙarƙashin dai mallakin su, wayan a ci ne ko ko a'a, me yake faruwa? Mutane da yawa sun ba wa wannan lamari fassara. Na yi imani daga masu bibiyar mu a wannan shafi akwai da yawa da an karanta ra'ayoyin mutane mabambanta game da wannan takaddama. Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayinsa na sabon gwamna ya toshe kunnuwansa, ya kuma ƙi ɗaukar matakin da suke so ya ɗauka ne na ya karɓo wancan fili ya mayar musu da shi, tun da dama gwamnati tun a baya, wato gwamnatin Kwankwaso, ta mallaka musu. Shine abin da ake ta yin takaddama ta ƙarƙashin ƙasa, kuma ana cewa an yi jan ido a matakai daban-daban sakamakon umarni ya ci karo da gardama. Me hakan ke haskawa kenan? An yi magana kan batun Abba ya tsaya da ƙafarsa. Abba a baya-bayan nan an jiyo mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa yana tabbatar da cewa a tsaye fa yake kyam akan kafafuwansa, kuma gwamnati ba za ta ƙara bayar da wata kafa ta ɗiban kuɗaɗen al'ummar jihar Kano ko kuma yin almubazzaranci da dukiyar mutanen Kano ba. Hakan yana tabbatar da cewa gwamna zai yi tsaya tsayin daka domin tabbatar da kare haƙƙi na dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Idan ko har da wannan alƙawari, to mecece makomar waccar ƙara da shi ɗan uwan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wato ƙaninsa Garba Musa Kwankwaso, ya shigar? Menene zai biyo baya? Gwamnati mun ji cewa ita ma ta shiga cikin al'amarin. Idan muka ci gaba da bibiya, za mu gane inda gizo ke sakar, tare kuma da haskawa al'umma abin da muka iya samuwa dangane da ƙwarya-ƙwarya bincike da muke gudanarwa a wannan fage. Mu koma kan wancan batu na dokar haraji, wadda idan ba ku manta ba, kamar yadda muka gaya muku tun a farkon mako, al'amarin wannan dokar haraji ta Tinubu ya ɗauki ɗumi. Me yasa wai wannan al'amari ya ɗauki ɗumi ne? Akwai manya na arewa da yawa.
Kama daga kan gwamnoni, kama daga kan sarakunan gargajiya, kama daga kan masu ruwa da tsaki da 'yan boko da masana tattalin arziki da ke yanki na arewacin Najeriya da suke jin cewa fa wannan dokar ta haraji ta Tinubu akwai batun da ake magana na derivation, wadda wannan batu da yake ƙunshi a cikin wannan doka iya shi shi kaɗai kawai babbar illa ce kuma na ƙasu zai haifar ga ci gaban tattalin arzikin jihohin da ke yankin arewa. To kenan wane ne zai amfana idan an yi gyaran? Sun yi zargi na cewa jihar Legas, jihar shugaban ƙasa da ke mulki a yanzu wato Bola Ahmed Tinubu, ita ce za ta fi cin gajiyar wannan gyara idan an yi, saboda kaso sama da 50 na duk kuɗaɗen da za a tara na harajin VAT, harajin VAT ba fa kowanne kuɗi ba, iya harajin VAT wato value added tax, duk kuɗin da aka tara idan aka raba shi kaso 100, aƙalla jihar Legas idan aka zo yin kasafi sai ta amfana da sama da kaso 50 cikin 100 in dai har wannan gyaran dokar ya tabbata. Dalilin da yasa kenan da yawa daga cikin gwamnoni da manyan arewa suke yin tar da Allah wadai da wannan gyara. Kafin nan ma an jiyo kwamitin bibiyar al'amuran tattalin arziki na fadar shugaban ƙasa, wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ke jagoranta, ya ba wa shugaban ƙasa shawarar cewar a tsahirta da wannan abu, in son samu ne ma a jingine shi domin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To amma dai sai aka rawaito shugaban ƙasa Tinubu yana jaddada matsayarsa na cewar yana nan fa akan bakansa, shi sai an yi wannan gyara, a bar shi ya kai majalisa tunda su ne da ruwa da tsaki wajen su tantance kuma su sahale masa. In sun yi mai gyaran, falillahi alhamdu. Wai a cikin salo kenan irin na in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. To me hakan yake nufi? Akwai batutuwa ababen lura guda biyu a wannan gaba. Akwai 'yan ƙasa da suke zargin cewa majalisar nan da shugaban ƙasa ya dage sai an kai wannan batu, dama fa ya riga ya sata a cikin aljihu. Majalisa ce da da yawa daga cikin 'yan Najeriya suka ba ta fassara ko suna irin na 'yan amshin shata. Wasunsu sun buga misali tun daga lokacin da shugaban ƙasa ya ruwa da tsaki wajen tabbatar da ganin Sanata Godswill Akpabio ya zama shugaban majalisar dattijai. Daga nan 'yan ƙasa da yawa suke ba shi fassara ko kuma saka ayar tambaya cewar anya babu wata mummunar manufa ko ɓoyayya a ƙasan zuciyar shugaban ƙasa dangane da waɗansu manufofi da yake so ya cimma a gadon mulkinsa. A yanzu bayan hawansa mulki an ga buƙatu kala-kala da shugaban ya riƙa kawowa gaban majalisa, kuma ba na jin zuwa yanzu akwai buƙata guda ɗaya ta shugaban ƙasa, musamman ta harkar ciwo bashi da ake yi a ƙasashen waje, da majalisa ta taɓa yin watsi da irin wannan buƙata. Kuma an samu masu kiraye-kiraye da yawa, cibiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam da yawa da masu bibiyar al'amura na tattalin arziki da suke jin cewar ya fa kamata a riƙa tsawatarwa fadar shugaban ƙasa ko ɓangaren zartarwa kan yawan ciwo bashi barkatai. Amma kuma majalisa har zuwa dai yanzu ba mu taɓa ganin ta yi jan ido ko ta turje akan wata buƙata ta shugaban ƙasa irin ta ciwo bashi ba. A baya bayan nan ma akwai zargi mai ƙarfi cewar wannan jirgin ruwa na shaƙatawa da majalisa fa ta ƙi amincewa da shi a baya a cikin wannan kasafin kuɗi, tuni fa an riga an ma siyo wannan jirgin ruwa na shaƙatawa. Akwai magana ta saye-saye da yawa da fadar shugaban ƙasa ta yi ta fuskar sarrafa kuɗin ƙasa ba da sahalewar majalisa ba, kuma ba a ji majalisar ta nuna ko da fushinta ne na cewar an yi abin da an yi mata karan tsaye ba. Wadda wannan yake ƙara gaskata zargin waɗancan mutane da suke zargi cewar majalisar fa tana aljihun shugaban ƙasa, yadda ya dama dole haka za a sha. To wannan kenan. Me magana ta biyu? Zargin cewa a yanzu yadda ya dama haka zai sha shine ya ƙara kawo batun wannan doka da ake so a yi wa kwaskwarima a gaban majalisa, kuma tunda har a aljihunsa dama suke, a baya ma an yi zargin kasafi kamar kashe maraba ake yi a waɗansu matakai tsakanin ɓangaren fadar shugaban ƙasa da su wakilan majalisa. Shine isa ake zargin cewar yanzu ma saboda ya san in ya kawo ba lallai su yi watsi da buƙatarsa ba. Kafin hakan kuma akwai majiya da ta ce wakilai na fadar shugaban ƙasa suna ta yin bibiya ga wakilan majalisa ta ƙasa don Allah su yi wa Allah da ma'aiki su amince da wannan doka domin ci gaba ne. Waɗancan ma da suke cewa wannan doka za ta illata arewa ba su fahimci abin ba ne, sun fahimce shi bai bai. Daga cikin waɗanda suka yarda cewar wannan abu ci gaba ne ga ƙasa baki ɗaya, ba wai zai ƙasar arewa ba. Idan ba a manta ba akwai irin su Abdulmumin Jibrin Kofa, wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji kenan. Ya ɗauki baƙin jini da tofin alatsi ne daga al'ummar ƙasa sakamakon tsayawa da ya yi akan kafafunsa cewar za fa su ci gaba da wayar da kan mutanen arewa har sai sun gane alfanun wannan doka, domin dama su ne suke sukarta.
Ba kuma ta da illa kamar yadda suke faɗi. Amma fa mun ji bayanai na masana tattalin arziki da yawa da suke bayyana cewar tabbas a yadda suka karanta kundi na daftarin ita waɗannan dokoki da ake so a yi kwaskwarima, akwai illoli masu yawan gaske da zai shafi arewacin Najeriya. To kuma me ke ciki akwai, sai aka zo gabar yin muhawara a dandamalin majalisa a makon jiya, wadda idan ba a manta ba za mu iya cewa bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta yadda aka riƙa samun sa'insa tsakanin shi wakilin a Kano ta Arewa a majalisar dattijai, wadda shine mataimakin shugaban majalisar dattijai kuma shine ya jagoranci zaman wannan rana, wato Sanata Barau Jibrin, da kuma wakilin kudancin jihar Borno a majalisar dattijan, wato Sanata Ali Ndume. Bari in ɗan tsakura muku kaɗan daga cikin muhawarar da suka ɗan yi zuwa gabar da shi distinguished Sanata Barau Jibrin ya buga masa guduma ta aiki cewar ya yi ruling ɗin shi out of order, ma'ana ba zai ƙara samun damar yin magana ba har sai an kammala tattaunawa irin wannan.
Date. Please, I beg you in the name of God. In the name of God, this matter is very, very important to not only us, but Nigerians that we represent. And we swear by Bible and Holy Quran that will represent the interests of the people. These people partially have spoken. The governors, the North National Economic Council, and that makes
You have made your point. Can I respond to you?
You can rule me out of order if you want.
But let me respond. Let me respond to you. Now, please, we are not here for rhetoric. We are acting on fact. Excuse me, excuse me. Order, please. Order, please. Order, please. Order, please. Order.
You, because you are sitting there saying saying is written.
Allow me, allow me. I know.
Are you saying, Mr. President, that a senator
No, leave me. Allow me. Allow, wait, please.
Is that fair to yourself? Now rule me out of order.
Okay, thank you very much. We're giving you a chance to speak. Please, I refer you to Order 1B, which
To kun ji da kunnen ku. Wannan al'amari ya janyo ɗumamar yanayin siyasa, kuma da yawa daga cikin 'yan arewa sun yi tofin alatsi ne, sun yi tur da Allah wadai da wannan abu da ya faru. Laifi ga baki ɗaya kacokan ɗora shi suke akan Sanata Barau Jibrin, cewar bai kasance jakada kuma wakilin ƙwarai ba, ya kasance ɗaya daga cikin masu fatan karyewar yankin arewacin Najeriya, ma'ana ba mai kishin yankin arewa ba. Har ma wasu daga cikin 'yan majalisa da a baya suka yi shura wajen su fito su yi magana akan talaka, an kalubalance su cewar a yanzu fa an ji su sun ja bakin su sun yi shiru, ko su ma an biya su ta ƙarƙashin ƙasa ne yasa suka kasa yin magana akan wannan al'amari, sai iya Sanata Ali Ndume kaɗai aka bari da kumfar baki da ta da jijiyar wuya. Domin duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga yadda Sanata Ali Ndume jijiyoyin wuyansa ke tashi, yana ƙaraji da tabbatar da cewar talaka yana cikin halin da batun a ƙara masa haraji bata taso ba. Wannan fa magana ce mai muhimmancin gaske da ya kamata shugaban majalisar dattijai ka yi la'akari da cewar ya kamata a bata kulawa ta musamman, ba abin da kuke ƙoƙarin yi na biye wa buƙatar fadar shugaban ƙasa da amincewa da wannan doka har ma a ce wai ta tsallake karatu na biyu ba. To amma koma me ke ciki akwai da sauran aiki a yi, tunda da yanzu an tsallake karatu na biyu, za a je ga wata gaba ta jin ra'ayoyin al'umma, wadda daga nan ne majalisa in ta kammala tattara bayanai za ta zo kuma ta ƙarasa yin aiki akan wannan doka. To amma kafin nan, shi mataimakin shugaban majalisar dattijai wadda shine ya jagoranci wannan zama, wato Sanata Barau Jibrin, ya yi wa al'umma bayani cewar an fa yi wa abin nan gurguwar fahimta, kuma abin da ya janyo wannan takaddama, shi kansa Sanata Ali Ndume da wasu daga cikin wakilan majalisa ma fa ba su fahimci abin da wannan doka ta kunsa ba, kuma suke zuwa suke tada jijiyar wuya, wadda da watakila da sun yi uzuri da jinkirin jira su ga menene abin da aka gano a cikin wannan doka har a gano bakin zaren da cire duk abubuwan da suke da illa. Amma a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattijai lamba 4 a ƙasa, wadda shine babba kusan a yankin arewa, yana ganin baya ba a yi masa adalci ba idan har aka ce wai baya kishin arewa ko zai kawo wani abu da zai cutar da yankin arewacin Najeriya. Ko ma me ke ciki akwai, hakan bai hana al'umma su ci gaba da yin kalamai marasa daɗi a kansa ba. Abin jira a gani shine menene zai faru nan gaba. Motsin kowane wakili ma'auni ne ga abubuwan da al'umma suke karantawa kuma suke gani da idanunsu, ta fuskar ɗora shi a skeli kenan.
Mai kishin su ne ko wanda baya kishin su. Amma dai yadda al'amarin yayi zafi, akwai buƙatar lallai a ciza kafin a busa. Masu kallo na, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano sunana, nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.